Kotun Ƙolin Najeriya ta ja kunnen masu sukar hukuncin da ta yanke kan Ahmad Lawan da Akpabio. 'Yan bindiga sun kashe 'yan sanda uku da ke tsaron lafiyar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Gwamnatin Buhari ta ce ta cika alƙawura uku da ta yi wa 'yan Najeriya. Adadin waɗanda suka mutu a sanadiyyar girgizar ƙasa Turkiyya da Siriya ya kai 25,000.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama kuma ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Kotun Ƙolin Najeriya ta gargaɗi masu sukar ta game da hukuncin da ta yanke na baiwa shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da Sanata Godswill Akpabio nasara a matsayin halastattun 'yan takarar sanata a jam'iyyar APC. Kotun dai wato kotun ƙolin dai ta umarci hukumar zaɓe INEC da ta amince da sunayen sanatocin biyu a matsayin 'yan takarar kujerun sanata a jam'iyyar APC mai mulki a babban zaɓen da ke tafe na ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki. Tun bayan wannan hukuncin ne dai mutane ke ci gaba da sukar kotun a ɓangaren shari'ar ƙasar, ciki har da fitaccen marubucin nan Farfesa Faruk Afegbua, ɗan Najeriya mazauni Amurka. Wata sanarwar da kotun ƙolin ta fitar ta hannun daraktan yaɗa labarai Dr. Festus Akande ta gargaɗi masu sukar kotun da su guji aikata hakan. Kotun ta jaddada cewa mu ba 'yan siyasa ba ne kuma ba za mu zama 'yan siyasa ba, don haka bai kamata a ɗauke mu a wannan matsayi ba. Babu ra'ayin wani mutum da zai fi ra'ayin kowa. Najeriya gaba ɗaya take kuma ta kowa da kowa ce, don haka waɗannan kalamai sun isa haka. 'Yan bindiga sun yi wa tawagar jami'an tsaron ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar PDP Ifeanyi Okowa kwanton ɓauna tare da kashe 'yan sanda uku. Rahotannin sun ce maharan sun farwa tawagar jami'an tsaron lafiyar gwamnan da suka haɗa da 'yan sanda huɗu a daidai garin Ihiala da ke ƙaramar hukumar Ihiala ta jihar Anambra. Wasu majiyoyi sun ce jami'an tsaron na kan hanyarsu ta zuwa jihar Abia, inda ta tsara Mr. Okowa zai je domin ganawa da wasu mambobi a jam'iyyar PDP a jihar gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe a ranar 25 ga watan da muke ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta tabbatar da faruwar lamarin. A jerin wasu saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Ifeanyi Okowa ya miƙa saƙon ta'aziyyar gwamnatin jihar da iyalansa zuwa ga iyalan mamatan, waɗanda ya bayyana a matsayin jajirtattu, tare da yin addu'ar samun rahama gare su, sannan kuma ya yi alƙawarin nema wa iyalan haƙƙinsu. Harin dai na zuwa ne kwana guda bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan tawagar daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP na jihar Rivers a birnin Fatakwal. Ana ƙasa da watanni 4 wa'adin mulkin sa ya ƙare, Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa gwamnatinsa ta cika manyan alƙawuran da ta yi wa mutane a shekara ta 2015. Buharin ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin bikin yaye ɗaliban jami'ar tarayya da ke Oye Ekiti. A cewarsa, gwamnatinsa ta cika alƙawuran a ɓangaren tattalin arziki, rashin tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaba Buhari ya ce alƙawarin da ya yi wa 'yan Najeriya shine zai inganta tattalin arziki, zai inganta tsaro kuma zai yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ce yana farin ciki saboda ya samu Gagarumin nasara a waɗannan ɓangarori guda uku. Bari in tuna muku, na gina kamfe ɗina ne na shekara ta 2015 ne kan alƙawalin inganta tsaro, ƙarfafa tattalin arziki da yaƙi da cin hanci da rashawa. Ina gode wa Allah cewa ina alfahari mun cika waɗannan alƙawalla guda uku lokacin rantsar da ni. Ƙasar nan na ƙarƙashin mulkin 'yan ta'adda da sauran matsalolin tsaro. Ina alfahari cewa mun samu nasara kan yadda wato kan 'yan ta'adda, kuma mun ƙwato dukkanin yankunan da suka mamaye. Kazalika, ƙarƙashin mulki na a Najeriya an farfaɗo da tattalin arzikinta da kusan wato da ya kusan rushewa zuwa yanzu da ƙasar ta zama ƙasa mai cikakken ƙarfin arziki a ƙasashen nahiyar Afirka. Rashawa ya kusa kashe ƙasar nan kafin na shigo ofis a shekara ta 2015, amma wasu tsare-tsaren da gwamnati na ta samar irin su TSA da sauransu wato sun taka muhimmiyar rawa wajen ragewar yaƙar cin hanci da rashawa. Buharin ya ƙara da cewa bayan waɗannan abubuwa guda uku, gwamnatinsa ta farfaɗo da sashen ilimi ta hanyar gine-gine da kuma ɗaga darajar mutane. Adadin waɗanda suka mutu a Turkiyya sakamakon girgizar ƙasar da ta faru ya kai 25, wato ya kai 25,848, a cewar shugaban ƙasar Erdogan. Akalla mutane 3,553 ne aka ruwaito sun mutu a Siriya, in ji kamfanin dillancin labarai na AFP. A wannan ƙarin adadin da aka samu a ƙasashen biyu, adadin waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyar girgizar ƙasar ya kai 25,401. To duka-duka labarun kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.